بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na wata Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 10, ko muna cikin Suratul Ma'ida. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 34, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 35, inda Ubangiji ta'ala ke cewa ya allazina amanu taqullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi kusanci zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala da ibadan da kuke yi, wajahidu fi sabilihi, ku yi jihadi don Allah, don ɗaukaka tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabo duniya da lahira. Ubangiji ta'ala ya yi umarni da abubuwa guda huɗu wanda sabuba ne na samun rabon mutum duniya da lahira. Abu na farko shine tsoron Allah, wanda shine imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahihi, wato bin umarnin Allah ta'ala da hannuwa daga abun da Allah ya hana. Shine an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqayatan bimtisali awamirihi wa ijtinabi nawahi, ka sa kariya tsakaninka da azabar Allah ta hanyar bin umarninsa da hannuwa daga abun da ya hana. Wannan shine ake cewa tsoron Allah. Yasa duk mutum mai tsoron Allah to zaka samu yana bin abun da Allah ta'ala yake so, yana ƙin kuma abun da Allah ta'ala yake ƙi. Kuma tsoron Allah shine jarin mumini. Idan bai da tsoron Allah to bai da jari. Sannan kuma aljanna Ubangiji ta'ala ya tanade ta don masu tsoron Allah ne. Allah ta'ala ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, ku yi guzurin tafiya, musamman lahira. Mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Ubangiji ta'ala ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu idda lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga wato neman gafaran Ubangiji ta'ala da kuma aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai, wanda aka tanade ta domin masu tsoron Allah. Manzala sa suna ya ce ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, ko a cikin jama'a ko kai kaɗai, ko a ɗakinka, ko a waje, ko a sarari, ko wuri mai duhu, ko wuri mai haske. Ka sani Ubangiji ta'ala yana ganinka a duk inda kake, ka ji tsoronsa, kada ka saba masa. A Talq bin Habib ya ce attaqwa an ta'mala bi da'atillah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruka ma'siyat Allah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Abinda ake cewa tsoron Allah shine kai aiki da da'ar Allah subhanahu wa ta'ala a bisa haske daga wajen Ubangiji ta'ala. Akwai ayan Alkur'ani ko hadisi da ya nuna wannan abu ibada ne, ka yi shi, sannan kana mai tamanin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, mana don Allah kake yi, don neman yardansa da kyakkyawan sakamakonsa. Sannan ka bar tsoro abin nan, ka bar sabon Allah a bisa haske daga wajen Ubangiji ta'ala, tare da dalili wannan abu haramun ne daga Alkur'ani ko hadisi, sai ka ƙyale shi, sannan kana tsoron kada Allah ta'ala ya maka uquba idan ka yi. Wannan shi yake nuna ka bari don Allah. Duk wanda halinsa irin wannan ne, to shine mai tsoron Allah wanda aka tanadi aljanna saboda shi, kuma wanda yake da babban jari, wanda addininsa zai tafi yanda ake so. Ubangiji ta'ala ya samu daga cikin masu tsoron Allah. Sannan Allah ta'ala ce wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi kusanci zuwa gare shi.
Ta hanyar yi masa da'a da ibada da dakewa da ambatonsa. Alwasila shine kusanci. Ubangiji subhanahu wataala yana kiran bayinsa su bauta masa domin su samu kusanci zuwa gare shi. Ku dinga yin farilla da na nafila domin ku samu kusanci zuwa ga Allah ta'ala. A cikin hadisi kudusi, Ubangiji subhanahu wataala ya ce: man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftuhu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa yadahu allati kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi 'alayha fala'in sa'alani la'udiyannahu wa la'in ista'adani fala'u'izannahu. Ubangiji ta'ala ce duk wanda ya gaba da waliyina to ina sanar da shi akwai yaƙi tsakanina da shi. To ce hanya mutum zai zama waliyin Allah? Sai Ubangiji ta'ala ce ga hanyoyin nan. Ya ce babu wani wanda zai kusance ni da wani abu ko ya nemi kusanci na da wani abu na ibada sama da abun da na wajabta masa. Sai ka gyara farilla. Farilla shine a gaba. Idan sallah ne sai farilla ta yi kyau kafin a saurari nafila. Idan azumi ne haka sai farilla ya kyau kafin nafila. Haka zakka sai ta yi kyau kafin sadaka. Aikin haji sai na farko na farilla ka sauke kafin na nafila. Haka dukkan ayyukan ibada Allah ta'ala ya fi son farilla fiye da nafila. Idan wannan ya tabbata sai Ubangiji ta'ala ya ce bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni da nafila, yana ta nafilfili na sallah da sadaka da azumi da sauransu har sai ya zama na so shi. Idan na so shi kuma in kare masa jinsa da yake ji, kunnensa da yake ji da shi, in kare masa idonsa da yake gani da shi, in kare masa hannayensa da yake damƙan abu da su, in kare masa kafafuwansa da yake tafiya a kansu. Ba zai saba wa Allah da wannan gaban ba. Kuma idan ya roƙe ni zan bashi, in ya nemi in tsare shi daga wata masifa zan tsare shi, in ji Ubangiji ta'ala. Shikenan ya zama waliyin Allah, ka shiga cikin jerin waliyai wanda Ubangiji ta'ala ke cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah ba su da tsoron zuwa lahira lokacin mutuwansu don ana hasko musu aljannansu. Ba sa baƙin cikin barin duniya don abin da za su tarar a lahiran ya fi na duniyan daɗi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce su ne waɗanda suka yi imani suke jin tsoronsa. So da haka in kai imani da Allah kana da tsoron Allah cikakke, to kai ne waliyin Allah. Allah ta'ala ya ce ka nemi kusanci zuwa gare shi. Alwasila shine alqurba, wato shine kusanci, ka kusanci Allah da kyawun ayyuka wanda Allah yake wato yarda da su, ba da bidiyoyi ba, ba da shirka ba kamar yadda 'yan bidi'a suke yi. Asalin kalman wasila kullu ma yutawassalu bihi ila tahsili maqsudin, duk abin da zaka tsanantu da shi don ka cimma manufanka ana ce masa wasila. In ka hau mota daga nan garin zuwa Gombe, to mota ita ce wasilanka zuwa Gombe, Gombe ce manufarka. Duk abin da zaka yi amfani da shi don wata manufa mai kyau da kake son ka cimma ko mara kyau, to sunan abin da ka bi, hanyar da ka bin sunanta wasila. Wato shine ainihin hanya ta neman ko ta cimma wani buri da mutum ya sa a gaba. To babban abin da ɗan adam ko musulmi ya sa a gaba shine ya ga yana kusa da Ubangiji subhanahu wataala, ya zama ya samu shiga wajen Allah, Allah yana son sa. To wannan hanyar ko kawai shine kai abin da Allah ya yarda da shi, ka bar abin da Ubangiji ta'ala ya bari. Sannan kalmar alwasila alami ne na aljanna. Akwai wani matsayi a aljanna wanda sunansa wasila, ba mai samunsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, a cikin hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dukkan wanda ya ji lokacin da ake kiran sallah sai ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wab'athhu mahmudan wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta halal lahu shafa'ati yawm alqiyamah. Dukkan mutumin da ya ji ana kiran sallah, inji manzo Allah sallallahu alaihi sai wannan addu'a: Allahumma rabba hadhihi da'wati at-tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Idan kai wannan, manzo sama ya ce to ceto na tabbata maka, wato za ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan wasilan kuwa manzo sama ya fassara ta da wani matsayi ne, yace wasilan matsayi ne a aljanna wanda babu wanda zai same shi sai mutum ɗaya daga cikin bayin Allah. Ya ce ina fatan in zama shi ne. Yasa duk lokacin da aka kira sallah ake son ka roƙa wa manzon Allah sama wannan matsayin wanda shi ne yake kusa da wato al'arshi, matsayi ne a aljanna wanda yake kusa da al'arshin Ubangiji subhanahu wataala.
A cikin Sahihu Muslim manzo sun ya ce idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, faqulu misla ma yaqulu, ku faɗi irin abun da yake faɗa. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka faɗa. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka faɗa. Allahu akbar, ka faɗa. In ya ce hayya ala sala, nan ne zaka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, la hawla wala quwwata illa billah. Yace la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Sannan ya ce thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Sannan ku min salati, duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai masa salati 10, wato Allah zai ɗaukaka darajansa sau 10. Sai ce summa salu liyal wasila fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa faman sa'ala liyal wasilata hallat alaihi shafa'a. Yace sannan ku roƙa min wasila, shine addu'an da muka faɗa ɗazu. Yace duk wanda ya haka kuma to ceto na ya tabbata masa, zan cece shi ranan alkiyama. To Ubangiji ta'ala yana cewa ku nemi kusanci zuwa gare shi. Wajahidu fi sabilihi, ku yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Ku yi jihadi don addinin Allah ya ɗaukaka, ba don riya ba, ba don samun ganima ba, saboda addinin Allah ya yi sama. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da halayen mutum uku, wane ne yake jihadi fi sabilillahi a cikin su? Ɗayan rajulun yuqatilu hamiyatan, yana yaƙin nan don kishin ƙabilansa kawai, da addini aka taɓa ma shi ba ruwansa, ƙabilansa ne yake karewa. Ɗayan kuma yana yaƙi ne shuja'atan, saboda yana da ƙarfi, yana so ya nuna jaruntaka, yana jin kwaɗayin dukan kafurai kawai ya more, ba wai don addinin Allah ya ɗaukaka ba. Ɗayan kuma yana yi don riya, a dinga cewa kai wane bawan Allah ne, kun ga yadda yake jihadi, bawan Allah, don a yabe shi kawai. Wanne ne fi sabilillah? Manzo sun ya ce dukkaninsu babu fi sabilillah. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta'ala ta zama ta ɗaukaka a sama, to wannan shine wanda ya jihadi fi sabilillah. To sannan mu sani kuma jihadin bata takaita akan yaƙan kafurai ba. Akwai jihadun nafsi, akwai jihadun shaitan, akwai jihadul munafiqina wa zalama, sannan kuma akwai jihadul kuffar din. Jihadun nafsi shine ka yaƙi ranka ka zama mutumin kirki, ka zama bawan Allah, ka ƙaurace wa duk wasu abubuwa na saɓon Allah da barna a bayan ƙasa. Kamar yadda manzo Allah ya ce almujahidu man jahada nafsahu, almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Mai jihadi, babban mai jihadi shine wanda ya ƙaurace abun nan, shine wanda ya ƙaurace, wanda ya yaƙi kansa ya zama mutumin kirki. Mai hijira wanda ya ƙaurace wa haramun. Saboda haka in kana son ka yi jihadi to ka fara da kanka. To ne hanyoyi za ka fara da kanka, ka yaƙi kanka har ka zama mutumin kirki. Hanyoyi ne guda huɗu, kamar yadda suka zo cikin suratul asr: wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wato abubuwa guda huɗu. Abu na farko, ka yaƙi ranka wajen fahimtar addinin Allah, shine jihadun nafsi ala ta'allumil huda, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo. Ka tabbata ka fahimci addinin ma tukun, saboda shine babba. Manzo sun yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. A sai duk mutum mai ƙoƙarin fahimtar addini yana yaƙar ransa ne duk ya zama mutumin kirki, kuma akwai alaman alkhairi a tare da shi. Wanda ko ba ruwansa da fahimtar addini to akwai alaman tambaya a imaninsa. Sannan na biyu, jihadun nafsi alal amal, ka yaƙi ranka wajen aiki da shari'a din, ka ji tsoron Allah, ka yi abun da Allah yake so, duk daren baya so. Inna nafsa la'amaratun bisu, rai yana umurta da mummunan aiki, kai kwa cewa sai yayi kyakkyawan aiki, sai yayi. Sannan ka yaƙi ranka wajen barin sabon Allah, abubuwa na sha'awa na sabon Allah duk ka cire zuciyanka a kansu. Ya zama abun da Allah yake so shi ka yadda da shi, shi kake so kai ma. Abun da Allah baya so baka son sa, baka yadda da shi ba. To kaga wannan na biyu ke. Na uku kuma, ka so wa ƴan uwanka su ma wannan shari'a din. Ka so wa ƴan uwanka wannan shari'a, shine wa tawaso bil haqq. Tunda kai kana nan akan shari'a, to ka tallata ƴan uwanka ma su ji tsoron Allah, su zo mutanen kirki. Allah ta'ala ya ce kaza, manzo sun ya ce kaza, musulunci bai yadda da kaza ba, musulunci yana son kaza ne. Kaga kana so musu shari'a kenan. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imani ɗayan ku bai zai cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Duk mutum mai nasiha ai yana so wa ƴan uwansa abin da yake so wa kansa ne. To ka tsaya ka ga ka abin nan iyalanka, danginka, ƴan uwa sun karɓi wannan shari'a ɗin wanda kai kake a kanta. Wannan shi ma babban jihadi ne. Na uku shine yaƙar rai akan haƙuri. Don in baka yi haƙurin ba, ba za ka iya jurewa ka koyi addinin ba, ba za ka iya jurewa wajen aiki da addinin ba, don ran mutum baya son aikin kirki. In baka da haƙuri ba za ka iya jurewa wajen nasiha wa ƴan uwanka ba.
To sai ka haƙura duk matsalan da zaka samu, kawai ka haƙura domin ka zama mutumin kirki, bawan Allah. Idan ka samu wannan, to ya zama ranka ya yi kyau, ka gyara kanka, to nan gaba za ka iya jihadi. Amma in ka rasa wannan fa kace za ka yi jihadi, to ɓarna za ka yi maimakon jihadi ɗin. Jihadin bai zai kyau ba. Don akwai wanda suka yi jihadi ma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce sun yi shahada, manzo Allah ce ba su yi ba, ƴan wuta ne. Allah ya ce kalla huwa finnar, dan wuta ne. Kuma aka je aka samu ya saci bargo, ya saci abaya, wannan abun ne ya kai shi wuta. Kafin a raba ganima ya ɗauka. A sai dama ba bai yi jihadun nafsi ba, bai yaƙi son zuciyansa ba, ya je shiga jihadin. Da aka yi jihadin, da ya ga wani bargo mai kyau kawai ya je ɓoye shi. Manzo sun ya ce to yana wuta, ya tafi wuta. Wani kuma aka zo ana faɗan ƙoƙarinsa, kai wani yana ƙoƙari, yana dukan kafurai, yana kaza. Manzo sun ya ce wuta zai tafi dai, dan wuta ne. Sai wani ya ce ni ko sai na je na duba me zai kai shi wutan. Da ya je ya gani suna doke-doke da kafurai, da kafirin ya danne shi, ya tabbatar kafiri zai kashe shi, sai ya cikawa kansa mashi ya kashe kansa. Shikenan ya kashe kansa, zai tafi wuta. Man qatala nafsahu bi shay'in uzziba bihi yawm al-qiyamah. Wanda ya kashe kansa da abu, za a masa azaba da shi ranar al-qiyamah. Man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatu fi yadihi yaj'u biha batnahu fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha. Wanda ya sokawa kansa wani ƙarfe, zai tashi na alkiyama yana sokawa kansa wannan ƙarfe din, ya dawwama a cikin wutar jahannama har abada. Wanda ya kashe kansa da bom, bom zai tashi da shi ranar alkiyama. Wanda ya kashe kansa da guba, zai tashi yana shan guba ranar alkiyama a cikin wutar jahannama. To idan baka ji jihadun nasi ba, baka da fahimtar addini, baka da tsoron Allah, zaka je ka tashi kanka ne kawai. Sai ka kashe kanka, ko ka rataye kanka, ko ka naɗa wa kanka bom ka je ka mutu kawai. To ina jihadin a ciki? Wanda ya kashe kansa, maza su ma ya ce dan wuta ne. To saboda haka dole sai ka gyara kanka, sai akwai ikhlasi, don Allah kake, ba don duniya ko don ka burge ba. Kuma kana da ilimi na shari'a, kana da ilimin jihadin, kafin jihadin ka zai iya zama mai kyau. In ba haka ba zai zama mai kyau ba. To bayan ka gyara kanka kuma sai ka yaƙi shaiɗan. Ka shaiɗan kuma ya zo ya rusa maka abin da ka gina. Ubangiji ta'ala ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaiɗan maƙiyin ku ne, ku riƙe shi maƙiyi. Ibnu Qayyim ya ce amruhu bi ittikhadhihi aduwwan tanbihun ala istifrag alwus'i fi muharabati wa mujahadati. Da Allah ta'ala ya ce ku riƙi shaiɗan maƙiyi, maƙiyin ku ne, ku riƙe shi maƙiyi. Yace Allah yana faɗakar da mutane di makamai ne na yaƙin shaiɗan. Makamai da me zaka yaƙi shaiɗan? Shine makamai na imani, makamai na tsoron Allah, ta yanda shaiɗan ya ganka bai da wani tasiri a kanka, bai isa ya hana ka yin aikin alkhairi ba, bai isa sai saka kai mummunan aiki ba. Sai na Umar in ya biyo hanya, shaiɗan yana canja hanya. Manzo sun ya ce ma salaka Umar fajjan illa salaka shaytanu fajjan ghaira fajjihi. Idan Umar ya shiga hanya, shaiɗan kaucewa yake ya biyo ta hanya ne. In ka riga ka yaƙe shi, ka ci galba a kansa, ba yanda ya iya da kai. Bai isa ya sa ka abubuwa na barna wanda yake sa ƴan uwansa ko kuma ƴan ƙungiyansa ba. Kai ka riga ka fi ƙarfinsa kawai. Wannan ma sai ka tashi tsaye. Sannan bayan sai yaƙan munafukai na addinin Allah da azzalumai da ƴan bidi'a. Wannan duk da ayoyin Alƙur'ani ne ake ƙwanƙwasan su, su kuma da hadisan manzo Allah sai ba makami ake ɗauka ba. Ubangiji ta lace ya nabi jahilul kufara wal munafiqina waghluz alaihim. Ya Rasulullah, ka yaƙi kafurai, sai ce ka yaƙi munafukai, kar ka sassauta musu. Yaƙan ba na takobi ba ne. Manzo Allah bai taɓa kashe wani munafuki ba, ya ce bai zai kashe shi ba, kar a ce ya kashe sahabinsa. Saboda haka yaƙan su yake da ayoyin Alƙur'ani, a ja a fassara. To yaƙan munafuki shine ka tona masa asiri da ayoyin Alƙur'ani da hadisai. Duk wanda yake ya shiga musulunci ne, ya sa rigar musulunci, amma niyan sai ya ɓata musulunci ne, to kai kuma ka ƙunƙushe shi da ayoyin Alƙur'ani, ka tona masa asiri da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi. Wannan shine babban jihadi. Sannan haka nan azzalumai, ka gaya musu gaskiya, zalunci haramun ne, abin da suke ba daidai ba ne, ƙarshen su bai zai yi kyau ba. Wannan shi ma babban jihadi ne, kamar yadda manzo sama ya ce afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultani ja'ir. Babban jihadi shine kalma ta gaskiya a wajen sarki ko shugaba wanda yake azzalimi, ka gaya masa gaskiya. Sai dai wannan ba yana nufin ka zo kan mimbari ka yi ta ɓaɓatu ba san ma me kake faɗa ba. Dan za ka iya zuwa wurinsa ka je ka gaya masa gaskiya. Shine abin da ake buƙata. Shi yasa ce inda sultan, a wurin shugaba a zalimi, ba daga nesa kana harbin iska, kila bai ma san me kake faɗa ba ma, bai san me kake faɗa ba. Akwai abin da za a iya faɗansa, in aya ta zo a kai da hadisai sai a faɗa musu ɗin da su ji. Amma ba kowane abu ba, ko ka mai da al'adanka kullum kawai raddi wa azzalumai kullum, kuma kana mu'amala da su.
Kana mu'amala da su, su zo sun baka zaka karɓa. In sun ce suna son ganin ka a guje zaka je, kana neman alfarma wajen su, amma kuma kana dira a kansu. Wannan tuƙa da warwara ne. Saboda haka dole za a tashi su ma a yaƙe su, ba ji ba gani, ba wani tsoron su, kar ka nemi komai a wajen su. In kana kwaɗayin wani abu a wurin su, to ko ka faɗa a baki ne ka faɗa, ba a zuciyanka ba ne, kuma akwai wanda za su yi su shawo kanka. Sannan sai yaƙan munafukai, abin nan yan bidi'a wanda suke kauce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma da ayoyin Alqur'ani da hadisai. Wannan abu bidi'a ne, ba daidai ba ne, dole a bayyana. Duk da cewa wasu suna ganin cewa wai idan ka zo kana cewa abu kaza bidi'a bidi'a ne, kana kawo rarraban kai. To dama Allah ya ce a haɗa kai akan barna ne ko akan bata? Manzon suna cewa la tashtami ummati ala dalala, al'umma ta ba su taɓa haɗuwa akan bata ba. To in ka ce duk mu zo mu haɗu mu goyi bayan bidi'an nan, ai ka ce al'umman gaba ɗaya za ta haɗu akan bata. Don manzon suna ce kullu bid'atin dalala, kowace bidi'a bata ne. Ai haɗin kanka akan shari'a ne ake son haɗin kan, akan alkitabu wa sunna, akan alqur'ani da sunna. Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, ku riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarraba. Shine addinin musulunci, shine alqur'ani, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zama kai kana ɗaukowa a hadisi, Qur'ani da hadisi, shi wancan yana ɗauko tatsuniyoyi, don Allah ta kanku zai haɗu? Kai zaka bar Qur'ani da hadisi ne ka bi nasa, tunda shi bai bar nasa ba, kaga kan bai zai haɗu ba kenan. To gaskiya dole ne a faɗe ta, wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda bai ga dama ba kuma shi wa kansa, shi abin nan shi jawa kansa ko shi ya jiyo. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan in kai haka kai ka sauke wajibinka. Wajahidu fi sabilihi, ku yi jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah. To sai an gama wannan fa sai a dawo jihadul kuffar kuma, su yaƙin kafurai ɗin, domin kalmar Allah ta yi sama, kalmar Allah ta ɗaukaka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan kun yi haka la'allakum tuflihun, za ku samu babban rabo. Babban rabo. Alfalahu shine alfawzu bil matsalubi wan najatu min al marhubi, shine ka samu nasara akan abun da kake nema, ka tsira daga abun da kake tsoro. Abun da musulmi yake so shine aljanna, shine gayan abun da yake nema. Abun da yake tsoro kuma na kololuwa shine wutar jahannama. To idan ka ji tsoron Allah, ya zama kana neman kusanci zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala, kuma kana jihadi fi sabilillahi, to Ubangiji ta'ala ce za ka samu babban rabo duniya da lahira, za ka samu babban rabo. Amma in ka bar wayannan ba tsoron Allah, ba neman kusanci zuwa ga Allah, to kuma kai kam sai dai abun da hali yayi. Allah ta'ala ya sa muna daga cikin masu rabon. Sai Ubangiji ta'ala ce innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة، ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Ubangiji ta'ala ce innal ladzina kafaru, tabbas wa'inda suka kafurta, kafurai kenan, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da za a mallaka musu a lahira duk dukiyan da ke bayan ƙasa, da zinarin, da azurfan, da lu'lu'in, da marjanin, da dalolin, da pound ɗin, da kowane irin kuɗi, da sefa da naira, duk a mallaka musu, wa mithlahu ma'ahu, a ƙara musu ma ninki irinsa, liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamah, akan su bayar a fanshe su daga azabar Allah, a ɗauke musu azabar wutan jahannama. Allah ta'ala ce ma tuqbila minhum, ba za a karɓa ba, ba abin da za su yi su kuɓuta daga azabar Allah. A nan duniya ne sun yi imani sai su kuɓuta daga azaban Allah. Ta'ala ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi madawwamiya wanda ba za ta yanke ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a zo da kafuri ranar alkiyama, sai a ce masa yanzu da Allah da a ce kana da cikin ƙasan duniya zinari, a cika ƙasan duniya da zinari, don Allah za ka iya bayarwa don ka kuɓuta daga wannan azaban? Sai ya ce zai iya bayarwa. Sai Ubangiji ta ya ce to ai an nemi abun da bai kai wannan ba a duniya, kawai kai imani, kar ka yadda da shirka, ka ce la ilaha illallah, amma ka ƙi, ka ce kai shirka za ka yi. Saboda haka sai a umarni da shi a je a sa shi a wutar jahannama. Ba yanda za ka fanshi kanka. In ka zan kai dan wuta ne, dan wuta ne. Akwai wani abubuwa da ake yi, wai mutum ya mutu sai a ce wai a karanta qul huwallahu 500 ko la ilaha illallah 70,000, wai za a fanshe shi daga wuta. Yan bidi'a suke yi. Inda haka ne shikenan mana, kwa sai bar wasici kawai yayi abun da ya ga dama.
Eh, ƴaƴansa wace shi da ƴan uwansa, in na mutu kuma la ilaha illallah 70,000 ko qul huwallahu kafa 500. Kaga da ba wani dan wuta kenan a cikin musulmi. Ba inda aka samu wannan, ko a Qur'ani ko a hadisan manzo Allah sama. Sannan kuma in ya mutu ka masa abin nan fidda'u, ka karanta masa qul huwallahu kafa 500 ko la ilaha 70,000, wai zaka fanso shi daga wuta. To waye ce maka dan wutan ne? Waye gaya maka dan wuta ne? Wannan ai mummunan zato ne, mummunan zato kake masa. Akwai wanda ya gaya maka Allah ne ya ce maka ya shiga wuta? Ai baka isa ka gane wannan dan wuta ne ko dan aljanna ma. Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna. Wala naqta'u bi ahadin bi jan li ahadin bi jannatin wala nar, walakin narju lil musin wa nakhafu ala al musin. Ba wanda muke yankewa cewa wani dan wuta ne ko wani dan aljanna ne. A wannan yan bidiya ne suke wannan aqida ingantacciya, babu wannan. Sai dai duk wanda ya kyautata ayyukansa muna tammata masa aljanna, wanda kuma ayyukansa suka yi muni muna tsorace masa wutar jahannama. Shikenan iya wannan. To wace maka dan wuta ne shi da zaka zo kana fansansa, ka fanshe shi akan me? Kuma ba aya ba hadisi akan wannan. To duk abin da zaka yi, in mutum ya riga ya mutu shikenan, sai dai ka nema masa gafara, kai masa addu'a Allah ya gafarta masa. Ubangiji ta'ala ce da kafirai za su mallaki kaf dukiyan duniyan nan gaba ɗayanta, kai su zama ma zinari dukiyan gaba ɗaya, su bayar don su fanshi kansu daga azabar Allah. Allah ta'ala ce bai zai karɓa ba, bai zai karɓi wannan fansan ba. Abin da ake buƙata imani a duniya da ayyuka na gari, su ne za su fanshe ka ranar alkiyama. Sai Ubangiji ta ce yuriduna an yakhruju minan nar.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Ubangiji ta ce yuriduna an yakhruju minan nari, su ‘yan wutan suna son su fito daga wuta, su kafirai. Allah ta'ala ce wa ma hum bi kharijina minha, ai ba za su iya fita daga wutan ba. Walahum azabun muqim, suna da azaba madawwamiya. Ai dama in azaba ta yi azaba dole su nemi su fito, za su buƙaci su fito, su ma ce za su yi imani a duniya don su je su shiga aljanna, domin sun riga sun faɗa bone. Allah ta'ala ce ba su damu daman fitowa ba. Wannan buri suke, suna burin hakan ne, amma haka ba za ta samu ba. Azaba ce wanda ba za ta yanke ba. Duk wanda ya mutu akan kafirci ba shi ba fita daga wutar jahannama, khalidina fiha ne abadan, har abada ba za su fita ba. A cikin suratul Hajj Ubangiji ta ce fallazina kafaru quddi lahum thiyabun min nari jahannama wa quddi lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu azab alhariq. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafurta an yanka musu riga na wutar jahannama, an shi za a sa musu rigan wutar jahannama, sannan ana zuba musu ruwan zafi a saman kansu wanda aka tafasa shi da wutar jahannama na ɗiwon ‘yan wutar jahannama. Sannan kuma wannan ruwan in sun ji ƙishirwa shi da su sha, in sun sha ya yayyanke hanjin cikinsu, ya yayyanke hanjin cikin, hancin cikin ya narke kawai saboda azaba, ciki waje, ciki azaba, waje azaba, ko ta ina. Sannan ga guduma, suna da guduma na ƙarfi wanda mala'ikun wuta suka riƙe su ne zabaniyawa. Duk lokacin da suka so suka yi nufin su fito daga wutan sai a mai da su da wannan guduma ɗin. Fudailu bin Iyad ya ce zabaniya suna riƙe da guduman ne, duk lokacin da wutan ta narkar da ɗan wuta a ƙasan wutan to za ta cillo shi sama ne, shine ma'anan ya yi nufin ya fitan kenan. Idan ta cillo shi sama, su ko wa'innan mala'iku ƙarfafan masu gadin wutan jahannama sai su sa guduma sai su buge shi. Idan sun buge shi sai ya sake narkewa can ƙarƙashin ƙasa, wuta ta ci shi, ta ci shi, ta bullo da shi, sannan kuma a mai da shi da wannan guduma a buge shi sai ya sake nitsewa har ƙasa, kuma har abadan abada babu ranar yankewa. Inda mutu akan kafurci babu gata da ya wuce musulunci. Ka tsaya ka riƙe imaninka. Duk wanda yake yaudaranka yana tsora ka akan shirka, yana ce maka zai baka aljanna ko ga hanyar shiga aljanna mafi sauƙi, wallahi yaudaran ka yake yi. Kuma in ka shiga wutar jahannama akan shirka ba za ka taɓa fita ba har abada, har abadan abada. Irin wutan da za a sa Fir'auna da Hamana a ciki za a je a jefa ka. Saboda babban abu shine ka gyara imaninka. Duk wani wanda kaga yake wasa da tauhidi to wannan ba abokin tafiyan ka ba ne. Duk wanda in an ce shirka shirka baya jin daɗi to kawai yana cikin ta ne. Me yasa baraka in an ce bidi'a bidi'a zai ji da shi ake, yana cikin bidi'a ne. Yanzu ka zo kana yakan bidi'a, kana kace kace da bidi'a, dole dan sunna zai ji wani abu daɗi ma zai ji. In ka zo kana yakan shirka, kana cewa shirka kaza duk wani wanda yake Ahlus sunna ne wallahi daɗi yake ji. Amma dan bidi'a in ka zo kana maganan shirka Ko kana maganan bidi'a, zai ji kaman kana soka masa masilla ne. To me yasa? Me yasa ma da aka ce yan bidi'a sun yi kaza kaza ka ji haushi? An kira sunanka ne? Saboda kai dan bidi'a ne dumu dumu kana cikinta. To duk wanda kaga halinsa haka ne, to wannan ba abokin tafiyanka ba ne. Wallahi kar ka bata lokacinka. Ba abin da zai iya maka a lahira. Bai zai maka komai ba, bai zai iya ceto ka daga azabar Allah, bai zai iya baka aljanna ba, nasa ba ne. Ba nasa ba ne. Saboda haka ka kama hanyar Allah. Yan wuta duk lokacin da suka yi niyan da su fito daga wutan nan saboda zafi, sai a mai da su. Idan suka ga babu yanda za su yi su fita, sai su nemi Allah ya ɗauki ransu, kuma bai zai ɗauki ransu ba. Wana da ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Za su ce maliku, shugaban masu tsaron wutan, ka roƙi Allah ya ɗauki ranmu, in ji ‘yan wuta, a kashe su wai shikenan su huta. Bayan shekara 40 maliku ya ce innakum makithun, za ku zauna a ciki har abadan abada, ba ran da za a fita. So da haka mu ji tsoron Allah. A cikin Suratun Nisa'i Ubangiji ta ce innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihin nara kullama nabidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Haƙiƙa waɗanda suka kafurcewa ayoyinmu, in ji Ubangiji ta'ala, za mu shigar da su wutar jahannama ranar alkiyama. Kuma duk lokacin da fatan su ta ƙone, za mu canja musu wata fatan don su ɗanɗani azaba. Idan ta ƙone, to sai a gina sabuwa don zafin ya fi. In abu ya riga ƙone, ai bai ji zafin ba. Tana ƙonewa ana abun nan, ana sake jaddada ta. Tana ƙonewa ana jaddada fatan, sabuwar fata. Haka za a dinga musu har abadan abada, ba ran da za ta yanke. Allah ta'ala ya kare mu daga wutar jahannama. Tsoron Allah shine maganin wannan abun. Sai Ubangiji ta'ala ce min
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala ce wasariqu, ɓarawo namiji, wasariqatu, da ɓarauniya mace, faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu idan sun yi satan, jaza'an bima kasaba, sakamako ne na aikin da suka yi na sata, nakala min Allah, kuma azaba ce daga wajen Ubangiji ta'ala, uquba ce. Wallahu azizun, Allah ba mai gagaransa, Allah gagarau ne, barawa bai isa gagari Ubangiji ta'ala ba. Sannan hakimu, mai hikima ne wajen hukuncinsa, shi yasa ya ce a yanke hannun, tunda hannun ne mai ɗauka, a yanke shi kawai a huta da hannu. Faman taba, duk wanda ya tuba, min ba'di zulmihi, bayan zaluncinsa, bayan da yayi sata, wa aslaha, ya gyara halayensa, fa inna Allah ya tubu alaihi, Allah zai karɓi tubansa. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wasariqu wasariqatu, barawo namiji da barauniya mace. A babin zina kuma ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalla. Azzaniyatu, mazinaciya mace, wazzani, da mazinaci namiji. Nan kuma wasariqu, barawo namiji, wasariqatu, da barauniya mace. Me yasa a sata aka faɗi namiji kafin mace, a zina kuma aka faɗi mace kafin namiji? Me yasa? Saboda galibin barayi maza ne. Galibin ka je an kama barawo ko ɗan fashi da makami, kana ganin mata ne? Sai aka fara da su, wasariqu wasariqatu. Yana da wuya ka ji an ce barauniya mace, ana samu amma ba a cika samu ba. To je za aka fara da mazan. To in an zo babin zina kuma, abin da yasa aka fara da mace, saboda galibi mata ne suke ɓata mazan ma. Za ka samu mace ɗaya tana zina da samari 10, kuma sai mace ta ba da dama ake iya zina da ita, sai dai a mata fyaɗe. Kaga su suke ba da wannan daman. Sannan zina kuma ya fi ƙazanta a babi a abun na ɓangaren mace fiye da namiji. Domin in an yi lalata da mace, ciki yana iya bayyana, sai a samu ɗan shege. Shi namiji ba ciki zai yi ba. Sannan kuma za a lalata mata gabanta, ta zama wani abu daban kuma, yanzu ba budurwa ba, ta zama wata mata, ta zama wata matan daban. Sannan ƙazanta ne, sannan abun kunya ne. Su suke yaudarar da maza galibi su yi lalata da su. Su suke ɗaukan wannan hanyar sana'a. Ai namiji ba ɗaukan zina sana'a don ba kuɗi ake bashi ba, amma mace tana ɗaukan zina sana'a.
Karuwa kenan. A yi lalata da ita ba ta 500, 10,000, 5,000, shi kenan shine sana'anta. To kaga ita tafi ba da gudunmowa wajen yin zina, shi yasa a babin zina aka ce azzaniyatu wazzani, aka fara gabatar da ita. Da zinan da satan dukkanin su manya-manyan laifuffuka ne. Shi yasa idan mutum ya yi zina, in ya taba, in bai taba aure ba bulala 100, in ya taba kuma a jefe shi a kashe shi don a kauda barna a bayan ƙasa, ko namiji ne ko mace. Sannan ɓarawo kuma za a yanke hannunsa, ko namiji ne ko mace, saboda satan abin nan, satan da hannu aka yi, shi yasa za a yanke hannu. Galibi da hannu ake yi, in ma da ƙafa kai ko da mai kai ma dai za a yanke hannunka, domin galibi sata da hannu ake yi. Sata babban laifi ne, kabira ce daga cikin kaba'irul zunub, manya manyan laifuffuka. Saboda me? Saboda ai cin haƙƙin wani ne. Daga cikin abdaruratul khams, abubuwa guda biyar da ya wajaba kowa ya kiyaye su, akwai hifzul mali, kiyaye dukiya. Ba a yadda ka walakanta taka ba ma, Allah ta ce wala tusrifu inna la la yuhibbul musrifin, kar ku barnata dukiyanku, Allah ba son masu barnata dukiya. To nakan ma an hana ka barnata, ballantana na wani, ballantana na ya allazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, kada ku ci dukiyoyinku da barna. Manzo sama ya ce la yahillu malu mri'in muslimin illa bi dibi nafsin minhu, ba halatta a ci dukiyar mutum musulmi sai da daɗin rai. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, haramun ne ka zudda jinin dan uwanka, haramun ne ka ci dukiyar dan uwanka ba da son ransa ba, haramun ne ka ci mutuncin dan uwanka. So da aka sata haramun ne, kuma tana cikin manya-manyan laifuffuka da ijma'in malamai. To menene satan? Sata shine akhazul mali min alhirzi khufyatan, shine ɗaukan dukiya daga inda aka tsare ta a ɓoye, shi ake cewa sata. Mutum ya lallaba wani ya aje kayansa ya ɓoye abunsa, sai wani ya lallaba a ɓoye sai ya je ya ɗauka. To wannan shi ake cewa sata. Kun ga kenan idan ya zama na ba a ɓoye dukiyan ba, ka je ka aje abunka akan hanya, kuɗinka ne yan 500,000 ɗinka, sai ka aje su a ƙofar gida, ka shiga gida, wanda ya ɗauka ba za a yanke masa hannu ba, ba za a yanke masa hannu ba, don baka ɓoye ba inda ya kamata a ɓoye. Haka nan duk abin da ka je ka ajiye a fili ba wani baka ɓoye shi ba, wanda ya ɗauka ya yi laifi, ya ci dukiya da ɓarna, amma a shari'a ba a ce masa ɓarawon da za a yanke wa hannu, ba za a yanke masa hannu ba. Idan ka zo kana riƙe da abunka, kana tafiya kana riƙe da kuɗinka a hannu, irin ɗaurin 100,000 nan misali, kana tafiya a kasuwa ni sai fauce, to ba za a yanke masa hannu ba, saboda akwai sakacinka a ciki. Za a ladabtar da shi, za a sa shi ya biya, amma kuma ba a yanke hannu domin ba hirzi ba ne. Amma idan ka je ka sa kayanka a ɗaki ka rufe, ko ka sa a akwati ka rufe, sai wani ya je lallaba ya shiga ya ɗauka, to wannan ɓarawo ne za a yanke masa hannu. Ko ka sa kuɗinka a aljihu, wani ya yanke maka aljifun ko ya sa hannu ya zare su, to wannan ana yanke masa hannu. Ba kamar da wasu ke cewa wai ɗansa ne ba a yanke masa hannu ba, ana yanke wa ɗansa ne hannu. Mai faucewa ne ba a yanke wa hannu, mai faucewa. Idan kuma ba a ɓoye ya ɗauka ba, a sarari ya ɗauka, kana gani ya zo ya ɗauke maka abunka, to wannan shi ma ba ɓarawo ba ne, ba a yanke masa hannu. Ɗayan biyu, ko dai ya zama mai ƙwace inda ƙarfi ya ɗauka ba makami, sai ya zama mai ƙwace ne, wannan ladabtar da shi za a yi. Me yasa baka ihu ba? Za ka yi ihu mana ko ka riƙe shi. Ba wai bai laifi ba ne, ya yi laifi, amma ba a ce masa ɓarawon, don kana da daman ka yi ihu a kawo maka ɗauki. To wannan sai a ce za a ladabtar da shi, a ƙwace maka haƙƙinka, azzalumi ne, amma ba za a yanke masa hannu ba. Ko kuma ya zo a sararin, ya zo da makami ya ƙwace maka dukiya, to wannan shine dan fashi da makami wanda jiya muka yi bayaninsa. Shi kuma za a kashe shi ne, ko a tsire shi a kashe shi, ko a yanke masa hannunsa na dama da kafarsa ta hagu. Wannan shine ake cewa dan fashi da makami, sawa'un ya tare ka a hanya ko ya zo har gida, in dai da makami ya zo, to wannan ba barawo ba ne. Don barawo in kai gyaran murya zai gudu, kana cewa ehem ehem to zai gudu. Irin barayin da kenan. Kusan yanzu an daina sata ma sai fashi da makamin kawai. Yanzu duk wanda zai shiga gidan wani da makami yake zuwa, in hanya ne da maka. Amma da akwai barayi da kai gyaran murya, ko mace ne ta yi gyaran murya shikenan kawai sai ruga da gudu. To irinsa ne fa za a yanke wa hannu. Amma mai makami ihun ka banza, wani ya tare can, wani ya tare can, makwacinsa na ji yana ihu yana barawa, bai zai iya fitowa ba don tsoron bindiga ko takobi. To irin wannan an kama shi sai a kai shi lahira kawai, za a kashe shi ne, a rataye shi kawai, a zo a nuna wa al'umma shi. To wannan ana ce masa ɗan fashi da makami, wanda jiya mun yi bayaninsa. To kaga kenan sata shine ɗaukan dukiya daga inda aka tsare ta kuma a ɓoye. Kawai sai ka waye gari, la jiya an sace min babur ɗina, jiya an min sata, baka san waye ba.
To kaga wannan dama baka ji ba, baka yi baka gama mutanen ba, ko kuma in ka gan shi kafin ka gan shi ya riga fita da abun ya gudu, to wannan za a yanke masa hannu. To sai idan abun nan idan ya zamana wato ba barawo ba ne, me za a masa? Ladabtar da shi za a yi, ba za a yanke masa hannu ba. Hadisi ya inganta, manzala sama ya ce laisa ala kha'inin wala muntahibin wala mukhtalisin qata'un. Duk wanda ya ha'ince ka ba a yanke masa hannu. Misali yanzu idan ka buɗe shago ka sa wani yaro, kuna sai da kayan tare ko yana sayarwa, sai ke dan ɓoyewa yana ɓoyewa, to wannan ba barawo ba ne, maha'inci ne. Shikenan shi yake kai maka kuɗi banki, yana ɗan maka sata, yana ɗan yankewa, yana kaza, sai aka yi lissafi ya sace maka ya kai miliyan 10. To wannan fa sai dai a sa shi ya biya, amma ba za a yanke masa hannu ba, domin maha'inci ne. Ka riga ka yadda ya taɓa akwatinka, akwatin kuɗinka, ka yadda ya taɓa wurin ajiyan kuɗinka, ka yadda ya sayar ya sa a aljihunsa. Saboda haka kenan ba ka tsare dukiyan ba, ka amince da shi ne sai ya ha'ince ka. To wannan shi ma a shari'a ba barawo ba ne. Haka mai ƙwace, haka nan wanda yake fisge, wato yake fisge abu. To Ubangiji ta'ala ya haramta yin sata kuma ya yi umarni a yanke hannun ɓarawo. To amma wani abu ne in mutum ya sata za a yanke hannunsa? Shi satan yana da nisabi. Idan ka saci abun da ya kai rubu'in dinari, to sai a yanke hannunka. Kamar yanzu a ce dubu, ina ji 26,000 ne da wani abu, na jiya ban duba ba ko shekaran jiya kwanan nan. Amma dai in ka sace abun da za a ce rubu'in dinari ne, na san ina bana ji a kai 30,000. To idan ka sace shi, to sai a yanke maka hannu. Amma idan abun da ka sata bai kai haka ba, bai wuce 2,000 ba, 5,000, 10,000, wannan ba za a yanke maka hannu ba, amma za a maka ladabi, za a ladabtar da shi kuma a sa shi ya biya. Dalili akan wannan hadisin Bukhari da Muslim, manzo sun ya ce tuqta'u yadu sariqi fi rub'i dinarin fasa'ida. Ana yanke hannun barawo a rubu'in dinari da abun da yafi. Rubu'in dinari shine ka kasa dinari huɗu ka ɗau kashi ɗaya, ko kuma abun da ya kai kimansa da abun da ya sama da wannan. A riwaya Muslim, la tuqta'u yadu sariqi illa fi rubu'i dinarin fasa'ida. Ba a yanke hannun ɓarawo sai in ya saci rubu'in dinari da abun da ya sama da rubu'in dinari. Wato sai idan ya kai 27,000 irin da takwas zuwa 30 yin sama, sannan za a yanke masa hannu. In ba haka za a kama shi a ɗan bubbuge shi ko a sa a ɗan ɗaure shi na wani lokaci, a sa shi ya biya domin gobe gobe kar ya sake. Ina fata mun fahimta. To amma akwai hadisin da maza su ma yake cewa la'ana Allahu sariqa yasriqul baydata fatuqda'u yaduhu wa yasriqul habla fatuqda'u yaduhu. Allah ya tsine wa barawon da zai saci kwai a yanke hannunsa, da barawon da zai saci igiya a yanke hannunsa. Hadisin Bukhari da Muslim ingantacce. Da kwai da igiya ai ba su kai rubu'in dinari ba, ba su kai rubu'in dinari ba. Saboda haka babu wani kwai a duniya da ake sai da shi 5,000, babu shi, ko ƙon mene ko ƙon jimina ne kuwa. Kaga kwai bai kai a yanke hannu ba kenan. Sannan wata igiya ce da za a ɗaure kaya da ita wanda za ta kai 5,000 ko 10 ko 20, babu ita, ita ma babu ita. Sai dai wani yana cewa to ko kuma igiyan ƙarfe ne, rodi kenan ko. To rodin ma ai ba ƙwaya ɗaya ba kam ina ji, sai dai a ɗiba da yawa. To wannan hadisin abinda malamai suka fassara shi a zance mafi inganci, wato an faɗi ƙwai da igiya saboda in an fara da ƙwai da igiya yakan kai mutum ya saci babban abu wanda zai sa a yanke hannunsa. Wato da kaɗan kaɗan satan ake fara shi har aje a yi babban ma. Wato Allah ya tsine wa mutumin da ya fara satan ƙwai yana tafiya tafiya har ya saci abun da ya kai rubu'in dinari. Allah ya tsine wanda ya fara da igiya da ɗan ƙaramin abu yana yana har yake satan babba har aka yanke hannunsa. Allah ta'ala ya tsine masa. Ba ana nufi in ka saci igiya ko ƙwai za a yanke hannun ba, amma dai daga nan ake farawa. Shi yasa yaron ka yana ɗan ɗauke maka ɗan ₦20, ₦50, kar ka ɗauka cewa wai ba matsala ba ne, a'a, yana koyon sata ne. Daga nan zai saci babban har ya fita waje kuma ya zama yana sata. Kar ka taɓa yadda ko ₦5 ya sata ka buge shi, kar ka taɓa yadda da wannan. So da haka daga kaɗan kaɗan ake zama manyan ɓarayi. Wani daga wannan ma sai ya zama ɗan fashi da makami. To shi yasa maza sama sai Allah ta'ala ya tsine musu. To cewa Allah ya tsine wa ɓarawo, wannan yana nuna sata babban laifi ne. Sata babban laifi ne, saboda haƙƙi ne na ɗan adam. Allah ba ya yafe haƙƙin ɗan adam. To ana yanke hannun ɓarawo idan ya saci abin da bai kai 30,000 ba, 28,000 ko 30,000 misali. Amma kuma inda za ka zo ka yanke wa Mutum hannunsa sai ka biya nawa? Sai ka biya dinari 500, dinari 500. To sai wani ya kawo ishkali ya ce, ah, to yaya in ka yanke wa mutum hannu za ka biya dinari 500, amma kuma in ya saci abin da bai kai rubu'in, abin da bai wuce rubu'in dinari ba, abin da bai kai dinari 1 ba kenan, kashi 1 cikin 4 na dinari, kuma sai a ce a yanke hannunsa? Sai ce to wannan wani irin abu ne? Abu Ala'il Ma'arri shi yake tuhuman malamin fiqihu da wannan. Shi malamin adab ne ba na fiqihu ba ne, a Bagada da har ya shahara da wannan. Yace yadun bi khamsi mi'ina usjudin qudiyat ma baluha qudiyat fi rubi dinari. Yace tanaqubun ma lana illa sukutu lahu, na'udhu billahi, na'udhu binna, na'udhu bi maulana minan nari. Yace hannun da ake ba da diyansa da abun nan da dirhami da dinari 500, sannan kuma idan ya saci rubu'in dinari sai a yanke shi. Yace akwai tuƙa da warwara. Yadun abun nan, yadun hannu da ake fansansa da dinari 500, ta ya za a ce in ya saci rubu'in dinari a yanke shi? Yace wannan akwai tuƙa da warwara, amma dai mun yi shiru kawai, muna roƙon Allah ya tsare mu daga wutar jahannama. To wannan magana da ya faɗa ta yi muni, don ba malamin fiqh ne suka faɗa ba, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya saci rubu'in dinari za a yanke hannunsa, amma in wani ne kuma ya yanke masa hannun, to shi kuma sai ya biya dinari 500. Sai ce to yaya aka yi haka? To shine Alqadi Abdulwahab al-Baghdadi, wani babban malami ne daga cikin malaman malikiya a Bagadada, wanda yana da littafi Al-Ma'una mujalladi 2, littafi ne mai kyau, yana kawo fiqhul malikiya tare da dalili. To sai suka gayyace shi, suka ce ya zo a yi muƙabala. Shikenan da ya ji labari malamin fiqh na neman sa, sai gudu ya bar garin Bagadada gaba ɗaya, don ya san bai zai iya ba, saboda ba fannin sa ba ne. Man takallama fi ghairi fanni atabil ajaib. Duk wanda ya magana ba a fannin sa ba, to zai zo da abubuwan mamaki. To shine sai ba da amsa, ya ce lamma kanat aminatan kanat saminatan, wa lamma khanat hanat. Ai hannun da ya zama na amincecce ne, to sai ya zama mai tsada. Lokacin da bai yi sata ba, in ka yanke shi to yana da tsada, zaka biya dinari 500. Amma idan ya yi ha'inci, ya je ya ɗauki dukiyar wani kuma, to hannun ya walakanta, yanzu a rubu'in dinari kawai ana iya yanke shi. To kaga in hannun ana son ya izza shine ya zama amincaccen hannu, da zaran ya yi ha'inci kuma ya zama ya yi arha. Shi sa ne waƙi abun ya ce izzul amanati aghlaha wa arkhasaha dhullul khiyanati fafham hikmatal bari. Yace ai izza na aminci na amana shi yasa hannun yayi tsada, shi yasa in ka yanke shi sai ka biya dinari 500. Yace amma ha'inci na aje a saci wannan kuɗin, na satan kuɗin, shine yasa hannun ya zama mai arha. Yace ka fahimci hikimar Ubangiji subhanahu wataala. Tunda mutum ya walakanta kansa ba shikenan ba. Man yahun yasulul hawanu alaihi ma li jurhin limayyitin ilamu. To sai Ubangiji ta'ala ya ce a yanke hannunsa. To hannun daga ina ake yankewa? Ana yankewa daga gwiwan hannu ne, a wuyan hannu afwan. Ana yankewa daga wuyan hannu, kenan tafin hannun ake cirewa. Me yasa? Saboda Ubangiji ta'ala ce faqta'u aydiyahuma, ku cire hannayensu, ku yanke hannayensu. To kaga ba a ce abin nan wuyan hannu ba, wannan sai zama kamar na taimama ko? Saboda haka abin nan walam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban faghsilu bi wujuhikum wa aydikum, famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Kaga sai aka ce hannayenku, sai muka ce to iya tafin hannu za a shafa. To shi ma sata haka, iya tafin hannun za a cire, wato iya gwiwan hannu nan ne za a yanke wa barawo. Kuma haka ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ta'ala ya ce faman taba, duk wanda ya tuba daga sata, min ba'di zulmi, bayan yayi zalunci yayi satan, wa aslaha, ya gyara halayensa, fa inna Allah yatubu alaihi, Allah yana karɓan tubansa. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Allah zai karɓi tubanka, ba za a kamo ka a ce a yanke maka hannu ba. Amma in ka ci dukiyan wani kuma dole sai ka miyar masa. Allah ba ya fi dukiyan wani. In ka sace wani miliyan 1 sai ka tuba ka miyar masa, ba a kawo ka hukuma ba, Allah ya yafe maka wannan yanke hannun da za a yi. Amma kuma dukiyansa kuma dole za ka miyar masa. Ubangiji subhanahu wataala yana yafe haƙƙinsa, amma ba yafe haƙƙin wani. In ka halakar da dukiyan wani sai ka biya. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Lokacin da aka kai Makhzumiya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yanke mata hannu, ta yi sata. Wannan abu sai damu Qurayshawa. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce ba wanda zai iya wa manzon Allah magana ne domin ya bar matan nan, Kar a yanke mata hannu, yanzu za a yanke mata hannu. Ka san lokacin sai ka ji tausayin barawo ko dan fashi ko abun na haka, kuma ba abun tausayi ba ne, don inda aka yi wa ina gani za ka iya kashe shi ma. To sai suka ce waye zai yi wa maza sama magana a bar wannan matan kar a yanke mata hannu? Sai suka ce in banda Usama dan lelin manzala sa sama waye zai iya? Yaron gidan manzala sama shine zai iya. Kawai Usama sai ya tafi wajen manzala sama sai ya ce ya Rasulullah, matan nan a batta mana, a batta mana. Manzala sama ya fushi, ya zo ya hau kan mimbari ya ce ah, a tashfa'una fi haddin min hududillah, yanzu a za ku dinga ceto a haddi daga cikin haddin Allah? Allah ta'ala ya kaddara abun nan, Allah ta'ala ya hukunci, gashi za a zartarwa da mutum hukunci, sannan kai kuma ka zo ka ce wai a bashi. Manzo sun yi fushi a wannan, ya ce to waɗanda suke gabanin ku sun halaka ne da sababin idan wani maɗaukaki a cikin su yayi sata sai su ƙyale shi, in wani miskini kuma yayi sata wanda ba da wata ɗaukaka sai a yanke hannu. Sai ce wai mullahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqatatu yadaha. Yace na rantse da Allah da Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi za ta yi sata, ya ce wallahi da sai na yanke hannunta. Yace zai yanke hannunta kowa ne. Kenan in hukunci ya zo gaban alƙali babu dama wani ya zo ya ce kar a yi. Amma kafin ya zo in ba a kama shi ba shikenan, ko ya maka sata kace ka yafe masa ka rufa masa asiri shikenan. Shi yasa wani da aka masa sata aka kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yanke wa mutumin hannu. Shikenan shi sahabin sai ya zo ya samu manzon ya ce ya Rasulullahi na yafe masa, a ƙyale shi kawai. Manzon sama ya ce ina ma da a ce ka zo kafin ya zo nan, ina ma da tun a gida ka yafe masa, yanzu kan an gama, sai da aka yanke masa hannu. So da haka in abu ya zo gaban alkali babu maganan na tuba, ba maganan a yafe masa. Manzon sama ya yi fushi akan wannan, ba za ka yi wato ainihin ceto a cikin haddin Allah ba. Sai Ubangiji ta lace alam ta alam.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Wato da ana yin hukuncin Ubangiji subhanahu wataala akan barayi da 'yan fashi da makami da ba a same su ba ma. Manzala sama a zamaninsa mutum nawa ne kwata-kwata aka yanke wa hannu, mutum nawa aka yi wa haddin zina. Saboda barin hukuncin Ubangiji subhanahu wataala shine yake jawo wannan barnan ta ci gaba da yi. Allah ta'ala shi ya halicci bayansa, ya san su, kuma ya san abun da zai sa su hannu daga yin wannan abun, ya san irin hukuncin da ya dace da su. Amma sai aka zo aka ce a ai wannan shiga haƙƙin ɗan adam ne. Lokacin da ake shari'ar musulunci a Zamfara, da wani ya saci saniya aka yanke masa hannu, sai human rights suka zo wai ai wannan an shiga haƙƙin ɗan adam. To haƙƙin ɗan adam, Allah ta'ala ne ya shiga haƙƙin ɗan adam ɗin, ai mahaliccinsa ne ya ce a masa haka. Kuma da hakan ake yi da Ubangiji subhanahu wataala ya kawar mana da duk wannan barnan a bayan ƙasa. Amma idan aka bar shari'an Allah dole a dinga samun wato ainihin matsaloli. So ina ganin a nan da mu tsaya, na ga wutan tana ta walƙiya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.